Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙara'in Inna Delu, wallafar Maman Afra. Shatu tana fitowa, Jauro ya matsa kusa da Inna ya kamo hannunta ta ƙwace. Ganin za ta ɓata masa lokaci, ya haɗa duka hannuwanta guda biyu ya riƙe. Ya shiga aikin lallashi, tana zumbura baki ta ce, "Haka kurum ka je kana cin amanar soyayya ta?" Ya ce, "Haba Delu fara kyakkyawa, wallahi kina raina, kuma da kike maganar bana tunaninki, wani lokacin ko ina kan masai sai in ji tunaninki ya hana ni sakat, ke ko sallah nake yi ma tunaninki nake yi." Ka ce ɓata sallar ka kake yi? A'a, ba haka ba ne, ai ina cewa uzu billahi minash shaitanir rajim, in kori shaiɗanin kawai. Dan ina so ki san irin yadda kika yi kane kane a cikin zuciyata ne. Ke ni fa akwai lokacin da har ɗan rigar mu ya aiko a kirawo ni, wai dabbobi na sun shiga gonarsa. Tunda na doshi fadar tasa kawai sai na ga ya koma min ke sak, kawai ke nake gani akan kujerar mulkin. Dan haka tunda na kalle shi sai nake sakin murmushin ƙaunayya, ai kuwa ya harzuƙa. Ina zama yana ta faɗa kamar zai cinye ni ɗanye. Ni kuwa tunda na san da kaina tunaninki nake yi, don haka faɗan da yake yi min ma'aman muryarki nake ji, kina min kalaman soyayya. Don haka ko da ya saurara da faɗan ya ce, "Da kai fa nake Jauro, ka ƙyale ni, ai ina ɗago kaina ban san lokacin da na ce ina jin ki Deluna ba." Gaba ɗaya Inna tuntsirewa ta yi da wata irin dariya sai ƙyaƙyatawa take yi, wa ita ala dole Jauro ya tuna da ita, duk daɗi ya cika ta. Abba ne ya yi gyaran murya ya fara magana dan ya ga abin nasu Inna ya wuce gona da iri, nema suke su ɗauko musu magana su ɗauko musu ruwan dafa kansu. Ya ce, "Haba Inna, wannan abu fa ba mai yiwuwa ba ne, saboda abin da zai yiwu shi ake faɗa, ta yaya ma haka zai faru, wai a ce mu kama ɗakin taron shagali sai duniya ta zage mu." Inna ta yi carab ta ce, "Idan fa ban yi da gaske ba, ba zan taɓa samun abin da nake so ba, gwara dai in tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro," cewar Inna Dela a zuciyarta. A fili kuma sai ta ce, "Yanzu Sa'adu ni kake faɗi in faɗa da ni? Ni kake cewa ba mai yiwuwa ba ne? Haka zan tare a ɗakin sabon uban naka babu wani shagali kamar wacce ta yi auren ƙiyayya? Yo in ba auren ƙiyayya ba, ina aka taɓa biki lami shatab babu wani ɗanɗano? Ai ko auren ubanka malam duk da ba son sa nake ba sai da aka ɗauko masu gurmi." Ta kai ƙarshen maganar tare da fashewa da wani irin kuka mai sauti kamar an kunna jiniya. Tana fara kukan Jauro ya yi saurin riƙo hannunta yana ta bata baki, amma ko saurarawa da kukan bata yi ba. Ganin haka shi ma sai ya ɓare baki ya saki nasa kukan yana kwalawa da ƙarfi, har wani jan birki yake yi sai kuma ya ci gaba. Shatu ma bata yi ƙasa a gwiwa ba ta ƙarasa wajensu tana ba su baki. "Haba amarya da ango, ya da kuka kuma haka a ranar farin cikin ku, ranar da kuka yi shekaru sama da 50 kuna mafarkin samunta? Bar mu yi kukan mu Shatu. Dan yanzu ne ka haife shi amma baka haifi halinsa ba. In banda zamani mai sa wani ya ƙi uwarsa ya so wasu, zamani mai sanya ɗa ya ɓata wa uwarsa rai ya faranta wa uwar matarsa rai. Ta yaya za a ce kamar ni in haifi yaran nan su girma su mallaki hankalin kansu amma su ƙi min abin da zai sa ni farin ciki?" Cewar Inna tana goge hawayen takaici. Ganin haka sai Jauro ya miƙa goshinsa ya haɗa da goshin Inna. A haka suke kukan kamar wasu tsuntsaye. Ya ce, "Muke kukan a haka baby, ai gwara duk rantsi duk wuya mu zama tsuntsaye maɗauri ɗaya," ya faɗa yana ƙara sautin kukansa. Shatu ma ganin haka sai kawai ta mara musu baya, don ita ma tana ganin ba a bar ta a baya ba. Wani irin kukan tsofaffi ta sake irin mai sanya ciwon kai lokaci guda. Suka cika ɗakin da koke-koke kamar gidan mutuwa, baka jin komai sai sautin kukan su, babu mai lallashin wani. Idan Inna ta ba da yi sai Jauro ya ba da sautin ye. Ita kuma Shatu sai ta ba da sautin yiye kamar wata agwagwa, haka suke kukan nasa suna jan hanci. Abba da Baba kawai kansa suka sunkuyar, hannuwansu dafe da kawunansu. "Ya Allah, ka ba mu ikon cin jarrabawar nan," cewar Abba a zuciyarsa. "Kai, ji nake da ma bana ƙasar nan Inna ta yi aure, da wataƙila ba zan ji takaici kamar haka ba," cewar Baba a zuciyarsa. Yana jin wani danshi a fuskarsa, hannu ya kai ya shafo, ashe dai hawaye ne suka gangaro masa. "Bar dai in tashi mu san inda dare yayi mana, yaran nan in ba su ga da gaske nake ba, babu abin da za su yarda su yi mana," Inna ta faɗa a ranta, Tana mai tashi ta nufi ɗakin, har lokacin tana kuka mai sauti. Su masu Shatu ba su bari ba, amma rasa sautin kukan wa za a saurara kamar wasu yara. Ƙaran akwatunan da Inna ta ɗauko guda biyu su ne suka dakatar da kowa, aka shiga kallonta, har masu kukan ma ɗib suka yi, don dama kukan shaƙiyanci ne. A kanta ta ɗora akwatin guda ɗaya, yanda ka san irin inyamuran nan na Legas masu ɗora daro a ka, haka ta koma. Tana janye da ɗaya akwatin a hannunta. Kai, wannan mata da shegen abu take. Kin gani ban samu shagalin biki ba, za ta ja mun komawa riga bayan na yi sallama da zaman can. Cewar Jauro da bai san ma lokacin da kukan munafurcin da yake yi ya tsaya ba. Banda faɗuwa babu abin da gabansa ke yi. Kin min daidai, gwara ki tarki tafiya ko sa sadu da su sako, cewar Shata a cikin zuciyarta. Cikin hanzari Jauro ya tashi ya karɓa akwatin kan Inna ya sauke ta ƙasa, sannan ya koma ya zauna yana share hawaye. Amma a baɗini hawayen baƙin cikin barin birni ne, don ya ga Delu da gaske take tunda har ta ɗauko akwatunanta. Ku taso mu tafi mu bar musu gidansu, cewar Inna tana saurin dafe kanta, jin ɗaurin ɗan kwalin na neman faɗuwa. Wani zullo gaban Jauro ya yi jin magana da ta ratsa kunnensa, jin magana ta ratsa kunnensa. A kiɗime ya ɗago yana kallon amaryar tasa, ji yake yi kamar ya ce su haƙura da shagalin su tare a haka, amma kuma ya ga babu fuska a wajen Innar. Ni dama a shirye nake aminiyata, dan dai nan garinmu ko a ƙafar mu ne ma isa daga yanzu zuwa sulasainin dare kafin gari ya waye. Baby, taso ka ɗauki ɗayar. Ga samu ga rashi, wayyo ni Jauro, duk na ɗaga dabbobi na da shanaye da gonaki na siyar, yanzu idan na koma gorin jama'a ma ya ishe ni. Cewar Jauro a zuciyarsa yana tuna washe garin ranar da Inna ta dawo binni, aka ɗauko shi har za a ɗaura aure aka fasa, shine da ya koma ya siyar da duka kadarorinsa. Ina za mu? Ya faɗa har lokacin yana zaune akan kujera, don ko maganar tafiya ma baya ƙaunar ya ji. Taso mana, baka gani yanzu dare ne, kuma akwai gidan casu a garin nan, akwai club, akwai gidan karuwai, sai inda muka zaɓa sai mu je mu yi casunmu, in ya so daga can sai mu koma rigar ku mu yi rayuwar auren namu a can, tunda nan an gagara kama mana gida a sirri, ai sai mu je inda 'yan iskan duniya suke. In ya so tunda su suna gudun maganar a ce sun kama wa uwarsu ɗakin taro an yi shagali, ai a ce an ga uwarsu a gidan rawa ko? Cewar Inna tana saurin ƙara dafe kanta. Jin kofin da ta yi a cucu zai gangaro, ai kuwa dai an yi rashin sa'a dan ya faɗo, ji kake kwal ya faɗo wa Abba a tsakiyar kansa da babu hula. Wani kallon mamaki suka bi Inna da shi, ganin kofin da ya faɗo daga cikin ɗan kwalinta. Shi Abba ba ta faɗo masa da yayi yake yi ba, kawai ta yanda aka yi uwarsa tsofai-tsofai ta saka kofin yake, don sun fahimci babu makawa a cuci maza ta yi. Gaskiya ne aminiyar gaskiya, ba a bori da sanyin jiki, ai gwara ki gwangwaje ki yi ƙara'inki, Shatu ta faɗa tana kallon Inna. A cuci maza ne kuma babu wanda na cuta dan mijina na yi kuma ya yaba ɗaurin ɗan kwalin. Inna ta faɗa tana ƙurawa Jauro ido. Ko baka yaba ɗaurin ɗan kwalin ba ne baby? Wani takaici ne ya tarnike Jauro dan shi gaba ɗaya hankalinsa ya dugunzuma ga tafiyar ta ce za su yi. Cikin ƙarfin hali ya daure ya ce, eh, ya yi miki kyau. Ta ce yawwa beauty Jauro na. Ko a mai da kofin cikin ɗan kwalin, bar shi kawai, ai a haka ma kin yi kyau sosai. Ya faɗa yana jin tamkar ya hau Inna da duka dan ya lura shirin tafiyar take yi ba na wasa ba ne. To kun dai ji daga bakin uban naku wanda aka yi ɗaurin domin sa. Ta faɗa tana gyara ɗaurin ɗan kwalin ba tare ta ɗauki kofin ba. Juyawa ta yi, Shatu na bin bayanta da akwatin, ganin haka ne Jauro ya yi ta maza ya tashi ya ɗauki ɗaya akwatin. Yana jin babu daɗi a ransa. Suna dab da fita daga falon Baba ya ce ku dakata Inna, mun ji za a yi muku dukkan abin da kuke so akan dai ku je gidan rawa. Ya faɗa kamar ya saki kuka. Eh, mun amince, Abba ma ya faɗa ba dan ransa ya so ba, kai ya sa. In ka ji ana ba zan iya ba to bai samu mutum ba, cewar Inna a zuciyarta a fili kuma sai ta ce a'a, ku bar shi kawai, don Allah Inna ki yi haƙuri. Abba ya faɗa cikin sanyin murya yana tsaye a gabansu. Ke ko da ki haƙura mana, kuma babu kyau da ya fushin uwa akan ɗanta, kuma Allah ma yana son mai haƙuri. Jauro ya faɗa yana wani karyar da kai. Fuskar nan tasa duk hawaye shaɓe-shaɓe. Haba Delu, ki yi haƙuri mana. Shatu ma ta sanya baki. Da ƙyar aka shawo kan Inna ta amince suka dawo da akwatunan nan kowa ya zauna. Inna da ta ce, ni dama ba wai wani abin a zo a gani na ce ku yi ba 'ya'yan nan. Yanzu kuɗi nake so ku bani gobe masu ɗan gwaɓi da direba a kai ni kasuwa mu siyo 'yan kayayyakin amarci, sannan kuma ranar tariya a kirawo mai kwalliyar amare ta yi min kwalliya in fito rangaɗaɗau a amaryata. Sai kuma a ɗauki motocin kai jama'a can, a ɗauki mai kiɗa a kai, shi kenan fa daga wannan. Ta faɗa tana kallon Abba da Baba da suka rasa bakin magana.
To inna, za a yi miki dukkan abin da kike buƙata idan har kika fasa tafiya. Baba da Abba suka haɗa baki wajen faɗin haka. Yauwa 'ya'yan nan, ko da na ji, Ubangiji ya jibga muku albarka ku wanye da duniya lafiya. Ta faɗa tana washe baki. Abba ya fito da 100,000 ya bata, haka ma baba shi ma 100,000 ya bata. Na siyayyar ta ce za ta je. Haka suka rinka jero musu godiya da sanya musu albarka. Su dai haka suke amsawa amma ba don ransu yana so ba. Washe gari tun da sanyin safiya inna ta aika aka kira mata Lantana mai aiki. Haka suka sanya ta a gaba wai za ta raka su siyayya. Cikin zumuɗi Lantana ta yarda. Da yamma ko suka ɗunguma. Inna Shatu da Lantana a baya, Jauro da direba kuma a gaba. Haka direba ya ɗau hanya, Lantana ita ce mai faɗa musu inda za su je. Suna tafiya sai inna sai aikin washe baki suke yi. Tsaya tsaya direba, cewar inna da ƙarfi tamkar wanda ta hango wani mugun abu ya tunkaro su. Da sauri direba ya taka birki, ya ɗan gangara gefen titi yana tambayar ko lafiya? Haba ɗan nan, ai lafiyar ce ta fito da mu. Kalli wancan shagon na tsallake, shi nake so ka kai mu. Kalli wata mata can ta saka kayan Indiyawa, ni ma irin nata nake so. Lantana ce ta fashe da dariya ta ce, Inna, wannan fa mutum mutumi ne ba mutum ba. Kayan siyarwa ne aka saka mata don masu saye su ga yadda kayan yake a jikin mutum. Allahu akbar kabiran. Lallai komai yana binni wallahi. Gaskiya Delu, idan kika saka kayan nan har sai na kusa suma. Cewar Jauro yana kallon Inna Delu da bakinta ke buɗe kamar gonar auduga. Ta ce ai baby, yau kaya sai mun siyo har da na banza, dan kai ma sai ka gaji da zaɓar naka. Cewar Inna tana kallon Jauro. Direba yi aikinka kawai. Cewar Shatu tana yar dariya. Haka direba ya gangara ya je ya samu wajen fakin ya ajiye motar, su kuma suka farfito su duka suka bar shi a motar yana ta mamakin halin tsofaffin nan. Katon shago ne wanda ya haɗa komai da komai na kayan mata. Ƙananan kaya da dogayen riguna, babu abin da babu na maza da mata. Tunda suka shiga kallo ya koma sama. Hular gashi, rigar amare gown, Pakistan, dogayen riguna, rigunan bacci dogaye da waɗanda ba su kai ƙasa ba. Har da bireziya mai ƙoƙo, sarƙa da ɗan kunnaye, takalma masu tudu da kuma posta amare. Su ne kayan da Inna ta ɗauko, Lantana na taya ta zaɓe. Wandunan jeans, t-shirt, canvas, glasses da facing cap, wanduna tirikwata su ne kayan da aka zaɓa wa Jauro, sai murna yake yi zai dawo yaro ɗanye sharaf. Shagon aski suka shiga aka yi wa Jauro askin zamani na samari. Daga nan kasuwar kayan magungunan mata suka je suka kwaso kayan mata na amare, wai za a ci amarci, Jauro kuwa sai washe baki yake yi. Haka suka dawo gida da niki-nikin kayan da suka siyo. Tunda suka fito suna tsaye ana fiddo da kayan sai ga Abubakar kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kai. Kai fitsararren yaron nan, baka da kunya ko? Kana ganin kakanninka amma ka ɗauke kai sai ka ce ka ga wasu bare. To wallahi ka shiga taitayinka, zo ka ɗaukar mana kayan nan ka shigar da su cikin gida. Cewar Inna tana faɗa don ta lura Abubakar ɗin baya son ci gabanta kwata-kwata. Yana ta zumbura baki ya ɗauki ledojin, ita ma Lantana ta ɗauki wasu suka shige ɓangaren Inna domin zuwa su ƙara kashe kwarkwatar idanuwansu. Bayan kwanaki 4 yau ta kama Alhamis, ita ce ranar da za a yi shagalin bikin Inna da Jauro, don haka Juma'a kuma za ta tare, don haka yau gaba ɗaya wanda suka gayyato daga ƙauye sun hallara tun safe, sai hada-hada ake yi, masu kiɗan ƙwarya da aka ɗauko sai aikinsu suke yi, masu rawa ma na yi, su dai masu gidan wato surukan Inna duk suna ɓangaren su, abin duniya ya ishe su saboda abin da surukar ta suke yi, hatta Abba da Baba tunda suka fita da safe ba su dawo gidan ba. Sai dai sun bar wa Inna komai da za ta buƙata, hatta DJ sai da aka ɗauko. Sun ajiye motoci da direbobi don kawai su faranta mata rai. Amna ma gidan su ƙawarta tafi don haushi. Da yake yanzu suna hutun makaranta ne. Misalin ƙarfe 2:30 mai kwalliya ta zo da kayan kwalliyarta. Haka ta zauna jiran fitowar amarya a ɓangaren Inna. A falon mutane ne ke kaiwa da komowa suna ta harkar gabansu. Inna ta fito daga ƙwaryar ɗakinta, hannunta riƙe da leda mai ɗauke da kayan da za ta yi amfani da su. ‘Yar nan, ina fata dai kin ƙware wajen yin kwalliyar nan ta zamani, don ranar nan a TV na ga ana yi wa wata amarya, baki ga yadda jagirarta ta zauna raɗau ba, kamar ka sace amaryar ka gudu. Inna ta faɗa tana kallon yarinyar. Kar ki dami iya, insha Allah idan na gama za ki yaba kwalliyar da za a yi wa jikar taki. Mai kwalliya ta faɗa tana dariya, don ita tunaninta amaryar da za ta yi wa kwalliyar jikar Inna ce. Wace magana kike yi kuma, wace ce jikar tawa? Ai Amna bakin ciki take da auren nan, ko zama ba ta yi a gidan nan bare a ce har a yi mata kwalliya. Cewar Inna don ita tunaninta mai kwalliyar tana nufin idan ta yi wa Amna ne. Auren dole ne kenan, cewar mai kwalliyar don ita kawai yadda Inna ke magana ne yake matuƙar burge ta.
Don tana son hulɗa da tsofaffi, ko babu komai zaka sha dariya abinka. Ke, wai maganar me kike yi a nan ne? Ana maganar auren ƙara'i na soyayya kina maganar dole? Maza ki kula, ki gama yi min don kar mu ɓata lokaci. Na ji an ce kwalliyar akwai ɗaukar lokaci ko? Wai iya me za a yi miki ne tukunna? Yau ni na ga ikon Allah, ɓatan nono a ƙirjin budurwa. Banda ƙudura, ta ya za a yi a ce a ɗauko ki ki yi min kwalliya, amma ki dinga yi min wannan tambayar ta rainin hankali? Lantana da shigowarta kenan ta ce ita ce fa amaryar, kuma domin ta aka ɗauko ki, ita za ki yi wa kwalliyar. Da sauri mai kwalliya ta tashi tana kallon Inna da mamaki don ta lura cikin maganar da Lantana ta yi babu wasa ko ƙarya a ciki. Ita za a yi wa makeup ɗin? Ni na ga ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ke dai ba aikin kuɗi kike yi ba, to ina ruwanki? Ko bango aka ɗauko ki yi wa, ai kuɗin ki dai kika sani ko? Cewar Inna tana kallon yarinyar don ranta har ya soma ɓaci. Haba iya, yanzu tsofai tsofai da ke, ki ce za a yi wa fuskar ki kwalliya, wannan abu duk ta yamutse kamar ke dakata. Idan ba za ki yi ba, ki kama gaban ki mu nemi wata. Inna ta faɗa tana hararta. Mai kwalliya dai ganin da gaske Inna za a yi wa kwalliyar sai kawai ta zauna ta shiga fitar da kayan kwalliyarta. Sai ta gama tsaf, ta kama fuskar Inna ta fente ta tas kamar budurwar amarya. Don har gashin gira aka aske wa Inna da za a zana jagira. Wajen kwalliyar baki kuwa sun ɓata lokaci saboda yadda bakin nata yake lugub na tsofaffi. Haka aka buɗe ledar Inna, aka ɗauko wedding gown ɗin da suka siyo aka zage zip ɗin, ta sanya ta. Mai kwalliya ce ta rangaɗa mata ɗaure mai fanka, sannan ta sanya mata komai. Sai ga Inna ta fito a amaryarta. Haka dai ta saka takalmanta. Da yamma aka zo aka tafi ɗakin da aka kama har da wasu kayan Inna da na Jauro wanda idan suka je can za su canja. A bayan mota aka sanya su, motoci guda huɗu ne suka tafi cike da mutane. Ana zuwa ɗakin taron aka tarar da wasu mutane a can, ga kuma wurin zaman amarya da ango ya sha decoration. Yunkurawa ya fito sanye yake da shaddar safara kal ta sha aiki. Sai Inna ma ta fito daga ɗaya ƙofar, gaba ɗaya sai kallo ya koma kansu. Da yake ba wani tsaro aka saka a wurin ba, duk mutanen gari sun shigo kallo, musamman samari, yanda wurin ya tsaro kowa zai ga amarya budurwa, ango saurayi, amma suna fitowa aka fara tozali da wata uwar furfura da ta yi wa Jauro ƙawanya a fuska. Ga wani aski da aka yi masa na zamani, aka aske wani wurin, wani wurin kuma aka bar masa. Gashi sai ya zama kamar irin fataken nan wanda suka daɗe suna yawo ba su samu gari a kusa ba. Inna na fitowa daga motar, da yake rigar tata doguwa ce ta mata yawa, ko kafar ta baka hangowa da takalminta mai tudu. Gashi kuma yadin satin ne aka yi ɗinkin da shi. Sai aka ɗora net a kai, sosai rigar ta yi mata yawa. Tana fitowa kowa ya saki baki yana kallon su, banda 'yan ƙauyen su da dama sun san su wane ne amarya da angon. Shatu ce riƙe da wani bokiti da aka zuba ganyen maina irin wanda ya yi yalo ɗin nan. Tana watsa musu a matsayin furanni, don Inna ta ce babu wani abu da ba za a yi musu ba, sai dai ko idan mantawa suka yi da shi. Tana watsa musu tana cirara guda, duk da MC ya ƙure kiɗa baka jin komai, amma bata daina gudar ba. Jauro ne ya riƙe hannunta irin yadda amarya da ango suke yi. Matakala ce a wurin. Sun hau ta ɗaya, sun hau ta biyu, suna shirin hawa ta uku, rigar Inna ta taɗe ta. Ai kuwa ta zame za ta faɗi. Da sauri Jauro ya tare ta, ashe shi ma rigar ta maƙalo da ƙafarsa. Ai kuwa suka tafa tare suka tiku da ƙasa, ji kake tim sun faɗi. Ai gaba ɗaya samarin nan da suka ziyarci wurin ba gayyata suka ɗauki wani uban ihu kamar an ci bal a gidan kallon ƙwallo. Gaba ɗaya wurin ya kaure da ihu, wasu har fito suke yi. Da yake da suka faɗin Jauro ne a ƙasa ita kuma a sama. Sai ta faɗa rubda ciki a kansa, duk sai kunya ta rufe su. Shatu bokitin ganyen mainar da take watsawa a matsayin furanni ta ajiye tana sakin wani salati, ta nufe su cikin azama tana faɗin, ya subhanallah, amarya da ango an sha ƙasa. Yau dama ku da za ku shigo cikin mutane, ai ba kwa fito ba ku sha la haula ko maganin baki ba saboda kallo. Yadda kuka yi kyawun nan, ai sai ido ya kama ku. Kar fa ku manta duk taron nan saboda ku aka yi. Kowa ƙoƙarin sa ya gan ku yake yi. Wasu har ɗaɗɗage suke yi dan kawai su hangi ango da amarya. Ta faɗa tana ƙarasowa wurin su tace, sanni Delu, sanni Jauro, ai sai ku tashi ku karkaɗe jikinku domin ƙasa ba surukar kowa ba ce da za ku ji kunyarta. Cewar Shatu tana miƙa hannu za ta ɗaga Delu dan yanzu ta gangara ƙasa daga kan Jauron, gashi ta ƙi tashi sai Shatun ta ce, ki tashi mana ku ƙarasa kan kujerunku na amare. Haba Shatu, kin ji ƙirjina kuwa? Wani irin na ji ƙirjinki kuwa?
Ke da kika faɗi, ai ke kika ji a jikinki dama. Shatu ta faɗa rai a ɓace don ta fi so Inna ta tashi saboda yadda idanu suka yi musu can. Haba, ina dalili, dama ai laifin Lantana ne da bata saka an rage min tsawon rigar nan ba, ta bar ni ina yawo a ciki zulum-zulum kamar limamin masallacin Juma'a zai yi huɗu ba. Wai da liki tashi mana. Banda ma ɗan adam ke da Allah ya taimake ki kika faɗa akan Jauro, ai da kan dakalin nan kika faɗa, ai da kin ji a jikinki wallahi. Shatu ta faɗa tana ƙurawa Delu ido ganin ta ƙi tashi. Ke kike ganin na faɗa kan Jauro, amma ni na san inda na faɗa wallahi, yadda na bugu a ƙirjinsa akan ƙashin haƙarƙarinsa baki ji ba kamar wanda ya faɗa akan dutsen wuta. Har sai da na gwammace akan dakalin na faɗa, ya ƙirjinsa babu tsoka ko ƙwaya ɗaya, sai ƙashi kawai kamar ƙashin kan saniya. Yanda kika san baya cin abinci, Ina ta faɗa tana kai hannu fuskarta ta shiga cire ganyen mainan da suka lulluƙe mata a fuska, wanda shi take watsawa a matsayin furanni. Da yake zafi ake, fuskar nan tata ta yi jagab da gumi, foundation ɗin da aka yi mata kwalliya da ita duk ta haɗu da gumi ya gangaro har bakinta, jagirar ta haɗe da ‘'yar uwarta. Fuskar nan ta yi miki kamar an shafa mata wani abu. Tana cikin cire mainan da yake har lokacin a zaune take. Shi kuma gogon har lokacin bai tashi ba, don shi kaɗai ya san irin azabar da yake ji. Tana cire maina sai wani ƙwaro ya hau kan fuskar, ai kuwa ta sanya hannu ta dake shi daga fuskar tata. Sannan ta sa hannu ta mutsuke fuskar. Don ji ta yi kamar ƙwarin ya cije ta a fuskar. Duk wanda ya kalli amarya sai ya yi kamar ya shiɗe saboda dariya. Sosai foundation ɗin ta yi mata kaca-kaca a fuskar tata. Delu, kin ganki kuwa? Shatu ta faɗa tana tuntsirewa da dariya. Banza ta yi wa Shatu don ita bata ma san kwalliyar ta caɓe ba. Gaba ɗayan ma jin jikinta take yi kamar an sheƙa mata ruwa saboda gumi, ga zafi da kuma nauyin riga. Kama ni Delu, ɗago ni don Allah ki taya ni in tashi. Wallahi allon bayana kamar zai rabe gida biyu. Wannan wani irin daɓe ne suka yi wa wurin nan, wallahi yanda kika san ƙarfe wajen ya daɓu sosai. Sun samu ma'aikatan gini wanda ba su da ha'inci da kuma yashi na kirki mara algus da ƙasa. Simintin da suka yi amfani da shi ma da alama irin mai luwai-luwai ɗin nan ne. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.